Kana amfani da kujerar ka don cimma burinka akan mata. Na biyu, ka ɓata wa kamfanin nan suna, an sa sunayen mu a shafukan jaridu.
Tun da na taso, tun ina ƙarami na taso, wallahi wallahi ban taɓa fasikanci ba.
Wallahi Allah, Abba, ban taɓa aikata zina ba.
Ƙarya yake haka. Kai ka isan maka ƙarya?
A tsaya a yi maslaha ko a daidaita al'amuran nan.
Ashe ban mazinace zinace kake, ban sani ba.
Babu yadda za a in tsaya ina yi miki rantsuwa kan ƙarya kawai don burge.
Ƙarya yake, Umma. Yarinya ya ciki, ya kai ta asibiti, ya kama shi.
Zai zama matsala.
The old adage says, those who live in glass houses should not throw stones.
Cikin da ke jikinki, shin na wani ne ko na wani?
Kai, Umar, yanzu kana nufin baka sanar da su ba?
Wannan cikin na jikinki waye miki?
Umma kenan, kina nufin ke ma baki sani ba? Dan dangi ne fa.
Wannan wani irin kishi ne ya mantar da ita matsayina a wurinta?
Shi ya kawo nan domin a zubar da cikin. Ya bani abin sha, bayan na sha sai na faɗi na suma. In ba din ma Allah ya kawo matarsa nan ba, da yanzu an zubar da cikin.
Aisha 2018.
Ni shawara ta,
dakatar da wannan manajan shi ya fi dacewa.
Ina goyon baya.
Kamfani za ta miƙa shi kotu don ta nemo wa kanta hakkin ɓata mata suna da yi.
Ni ma ina mai ba da shawara.
Mu wannan abu fita aka yi zargi ne.
A dakata a jira a ga abin da kotu za ta yanke.
Wannan kamfani ba zai assisting din shi ba cikin wannan matsala.
The makers of Gudanjini, Anisa and Ahmad. M. Yari Productions returns with another Aisha 2018.
Na lura tun da safe kake so kai mana kisa a asibitin nan.
Aisha 2018.
Amma ki sani, duk waɗannan abubuwan da zaki ba za su sa gwiwata ta yi sanyi ba.
Da idona na gani.
Ya kamata ki zama ɗaya daga cikin mutanen da za su rufa masa asiri.
Ko tsoron Allah ba yayi.
Allah yana tare da mai gaskiya.
Kada ki tafi kuma daga baki zo ki da na sani.
Oh, kana nufin da na san na da fasiki?
Na rantsi da girman Allah sai na fara kashe ki a gurin, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Aisha 2018.
Wace al'ada ce ta baka dama da ka bar 'yarka a ɗauke ta a ringa kai ta makaranta ba tare da yin baiko ba?
Objection, my lord. Ya kamata kotu ta yi watsi da ƙarar da ya yi, kotu ta tilasta masa ya karɓi cikin da yawa Laila Mamuda ya kuma ɗauki nauyin cikin.
Aisha 2018. Story, screenplay, Rahama Abdulmajid. Producers Tahir I. Tahir and Suleiman Alaka. Aisha 2018, directed by Ma'azamu Idi Yari.
Kotu za ta ɗaga sauraron wannan shari'a zuwa 17 ga watan Mayu.
Aisha 2018. There are no secrets that time does not reveal.